Cikin wannan abokan zaman mu, dan Allah kuna ganin wannan a ce wannan rabaran ko wannan fasto ya fito ya yi wata magana wanda ta saba fahimta wani rabaran, wani ya hau ya masa kaca, ba a samun wannan. Amma mu saboda rashin mutunci, a wannan satin na ga wani fitsararre da ya sa hoton Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ko me suke daddannawa sai ga mutum yana tarawa. Dan Allah ne wannan aiki yana neman albarka a rayuwarsa? Ai ba a neman albarka a irin wannan. To wai me ya ribarsa? Kuma kana tsammanin wani me zai zo ya yi ranar yan gizo a wani taɓe-taɓe a gan shi yana ta faman rawa? Ba malamin da ba su sa rawa ba a ƙasar nan, ban san dai prof ba. Mai yiwuwa ana jin tsoronsa, mai yiwuwa ana jin tsoronsa saboda shi limamin ƙasa ne baki ɗaya. Za a iya zuwa ya awon gaba da mutum. Amma malaman da aka raina tsoronsu ana ganin ba su da marafan iko. Da ya kun gaba yana rashin mutuncin da ba a musu. To saboda haka gaskiya ni babban kiran da zan yi, mu almajirai da muke da majalis da malamai, da Allah kowa in yi karatu ya ja hankalin mabiyansa, ya dinga ce masu ko da kun ji wani ya zage ni ko kuma ya masa da martani. Makamancin irin wannan tafiyan an ɗauko ta shekaru da yawa a kwamitin shari'a. Muka je Kaduna aka naɗa mu. Marigayi malam Na'ibi shine shugaba, ni ne mataimaki. Amma an fara haɗuwa ana ɗan gabatar da laccoci haka. To da yake kun ga abin ba wai al'umma ba ne suka haɗa shi, a gwamnatance zo, to ba lalle ba ne ya ɗore. Shi yasa ba a je ko ina ba, abin ya watse. Amma har malam Na'ibi Allah ya ji kansa ya rasu, ni ɗan gida ne a cikin gida, kuma yanzu ba sani ba, ɗan sun sani. Me ya kawo haka? Saboda kyakkyawar fahimta. Kyakkyawar fahimta. Zan je ne sallama a gidan da ce a cewa malam na ga wata rana ya ce na ja ma layi daga yau, daga yau in ka zo kawai ka haɗu cikin gida, ka yi sallama a tsakar gida ka shigo ɗaki mu tattauna. Har malam ya rasu, yaransa sun san haka. Wanda yake saboda wannan ma daga cikin yaransa akwai waɗanda wallahi har yanzu hannu ba sa iya bani. Saboda me? Saboda sun san ni na ɗauki malam Na'ibi a matsayin uba. A nan garin ma ɗan izalin idan ya maganar banza a kai na ƙarshen ta wannan ɗariƙan Siriya. To kyakkyawar fahimta, malam yakan ce mi yau ba ka yi karatu ban saurari karatun ka ba, sai in ce malam saboda wani uzuri. Yace ai lokacin da kake karatu ina saurara. Sai Allah ya ta malam. To saboda haka kun ga dole ne a dawo a girmama juna, mu ya mu almajirai da malamai. Wannan maganar saɓanin fahimta ba za ta kwaranye ba. An fahimta? Ba abu ne wanda za ta kwaranye ba. Kai ka fahimci wannan abu kaza mustahabbi ne, ni na ce wajibi ne. An fahimta? Tunda bai shafi aƙida ba, tunda bai shafi aƙida ba, waɗannan abubuwan to a rabu da su. Abin da ko ya shafi aƙida to dawa ba a magana haɗin kai a kansa. Duk abin da ya shafi usul ba a neman cewa zo a haɗa kai da wanda ya yarda da Allah, Allah ɗaya ne, da wanda ya yarda da Allah ba ɗaya ba ne, a ce a'a an yaudara kai. To amma waɗannan abubuwan galiban a kansu ake ta faɗa, a kansu ake rikici, a kansu ake cin mutuncin juna. Da haka a ƙarshe ina ganin ba zan tsawaita ba, kuma lokacin ma da aka bani na san lokaci ne wanda dama na ma cinye shi. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a wannan shirye-shirye, kuma shi prof da ya shirya wannan kada Allah ya gajiyar da shi. Sannan kuma sai an haɗa da addu'o'i da kuma ba da shawarwari ga 'yan uwa. Ta yi wani ce to shi kenan kuma ai yanzu an je an haɗe. A to dama ana buƙatar musulmi irin wannan haɗuwa, kamar yadda na ce muku Rabita tana yi, kuma in aka ce yanzu an sassauto da abin mu ma muna yi, ba shi kenan ba. Amma kawai mu dinga hangen malaman mu a Rabitatul Alamin Islami, kuma abin bai sauko nan ƙasa ba, an yi ne kenan. To saboda haka muna fata a anguwanku ma, a anguwanku Kana ɗariƙa, wannan yana izala, duk a haɗuwar lokaci a tattauna akan abin da zai kawo ci gaban anguwa, tarbiyyar yara da sauransu. Mu gane cewa akwai abin da yake haɗa mu, to ya fi dan abin da ya haɗa mu ita kalmar shahada ta fi abin da ta rarraba mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
At-takbir. Akramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka yi ta bayani tun ɗazu, abin da ya haɗa mu a nan gaba ɗaya shine haɗa kan al'ummar musulmi. To ko da an samu tuntuɓan harshe, malam ya ce Prof shi ya shirya wannan taro, to ba Prof ya shirya taron ba. Ƙungiyoyi daban-daban daga ɓangarori daban-daban suka haɗu suka shirya wannan taro domin haɗa kan al'ummar musulmi a ƙaramar hukumar Lere. So tuntuɓan harshe a yi haƙuri. Kuma malam ya taɓo wani maudu'i mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Kun ga batun social media ɗin nan a ƙaramar hukumar Lere, to illa ce sosai a kanmu. Ba ma amfani da social media a hanyar da ta kamata, sai muna amfani da ita ta wata hanya daban. Ko da yake ba ƙaramar hukumar Lere gaba ɗaya ba, a duniya ce. Kamar yadda malam ya faɗa, wani shaidani ya ɗauki malami ka sa shi ya dinga rawa, me ya riba ka a ciki, me ya amfanin? To ko mu ma a ƙaramar hukumar Lere, idan abubuwa suka taso mana, maimakon mu ta gogoriyan yadda za a kawo mana wata ci gaba a ƙaramar hukumar Lere, sai mu dinga yin wani abu na daban wanda bai kamata ba. Ba mu da institution har yanzu a ƙaramar hukumar Lere. Idan da duka 'yan social media ba za su fusata, kowa ya ɗauki wayar shi, in kwanta ka kwanta, mai ta rubutu akan wannan abin, ka gani nan da shekara ɗaya in ba a kawo tertiary institution ƙaramar hukumar Lere ba. To amma ba ma haka, sai abin da ya shafi malamanmu, mai ta cin mutuncin malamai, mai ta cin mutuncin aƙida da ɓangarorinmu, kuma addininmu ɗaya, me amfanin shi? Dukkanmu musulmi ne, mun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba shi da wani muhimmanci, musamman matasan mu, taron nan ya fi tasiri a kanku. Wallahi in ka samu wani shaidanin shi kadai, fitinar da zai hada duniya ma sai ya hada mata fitina. Dan matashi shi kadai da yar wayar shi a daki sai ya hada ma duniya fitina. Allah shi kyauta, kai ma ka haɗo ma kanka fitina. A yi haƙuri, malami na ƙarshe da za mu kira wanda zai ta'aliki akan ainihin maudu'in da malam ya gabatar shine Dr. Yusuf Abubakar na Islamic Movement of Nigeria. Shi zai sharhi akan abin da Malam Aminu ya gabatar. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى. A farko muna gaida iyayenmu da suke wannan wuri da shi Prof wanda ya tattaki daga nesa ya zo, da kuma sauran 'yan uwana ɗalibai da suka gabatar da makaloli da kuma sharhi akan maudu'in da aka tattauna a kansu. Babu shakka hanyar da za a warware wannan matsaloli kamar yadda aka faɗa, wannan matakin na farko shine farko. Mu zo mu zauna wuri ɗaya, ka saurare ni in saurare ka, kuma ba yana nufin a nan kawai, ya zama a wurare muna da irin wannan majalisai wanda za mu zauna, ka san fahimta ta, na san naka, kowanne duk wani wanda ka yake akan wata fahimta to zai zama yana da ainihin hujja akan abin da yake. Amma illan shine ka aibanta fahimtar wani, ka nuna cewa in ba naka ba shikenan ba wani abu. Wannan illa ne. Malamai sun riga sun gabatar da Da ruwayoyi da ayoyin Alkur'ani wanda suke magana, dama wannan saɓani ɗin wani abu ne wanda yake dama an riga an san da shi, amma ya za a yi mu fahimci juna? Idan mutum ya koma tarihi zai ga hatta sahabban manzon Allah, Allah ƙara musu yarda, akwai ɓangarori da yawa da suka samu saɓani wa junansu. Ko manzon Allah ya magana, wannan ya fahimta daban wancan, amma wannan bai sa sun yi faɗa da junansu ba. A hakan suka iyakan ƙoƙari suka isar da saƙon wannan addinin har ya zo zuwa gare mu. To amma illan shine halin da muke ciki yanzu. Kamar duk bayanin da aka yi a tashi, Malam Aminu ya kawo wannan bayanin cewa su illan idan ya zama da cewa ba mu koma mun haɗu ɗin ba, to shi ne wannan halin da muke ciki. Allah zai na kafaɗu ba da hun audayawa illa taf'aluhu takun fitnatan fil ardi wa fasadun kabir. Addinin musulunci ya mana tsari na mu gane cewa wannan al'umma al'umma guda ɗaya ce tun farkon musulunci. Daga hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da mu gane al'umma ɗaya ce, sai aka haɗa mu cewa sallah a haɗu a yi sallah a wuri guda ya fi mutum yi sallah guda ɗaya, haɗa darajoji. Idan kai sallah kai kaɗai kamar baya za ka samu daraja ɗaya, in kai cikin jam'i za ka samu daraja 27. Me hikiman wannan? Saboda duk mutanen da suke anguwa ɗin in suna haɗuwa a lokacin sallah, sahin su zai zamanto yana jibintar sahi, kowa zai san damuwa da hali da ɗan uwansa yake ciki. In akwai damuwa, buƙatar ɗauki za a kawo, in taimako ne za a yi, sai zamanto al'umma ɗin kamar yadda manzo Allah yake misalta su kamar jiki ɗaya, to sai zama wannan in baki a cikin al'umma ɗin. Bayan anguwanni sai aka ce kuma a sati da 'yan wancan anguwa da wancan da wancan su zo su haɗu a wuri guda. Me za su yi? Domin su ibada guda, wanda kuma liman yana da wakilai a dukkanin ɓangarorin nan. In akwai abin da ya shafi, akwai lalura, liman ya faɗakar da mutane, tunda wani taro ne wanda ba inda ake wannan taron, dole sai an zo masallaci. Sai shirya huɗuba a kan wannan damuwa, sai zama an warware matsala. A shekara sai aka ce to kuma a haɗu a cibiyar tauhidi gaba ɗaya, duk musulmin duniya su haɗu a Makka. A je da sufofi iri ɗaya da tarbiyya iri ɗaya, a tsaya a Arfa, a duk waɗannan ayyuka ɗin ana ƙoƙari a nuna mana wannan al'umma al'umma ɗaya ce, ba za ta taɓa cin nasara ba mutuƙan ba ta dunkule ta zama guda ɗin ba. Kamar yadda malamai suke bayani, saɓaninmu a kan reshe ne, ko ka ce ma bai kai reshe ba. Mun ittifaki akan tauhidi, alqur'ani, alƙibla, adadin rakawoyin sallah, komai ana yi ɗaya. Kawai inda aka samu saɓani, ka iya cewa ganye bai kai reshe ba, amma akan haka sai a yi ta rigima. Shi mai gabatar da makala ya bayani, zai yi wahala ko akwai ma wanda ya taɓa gani wani fasto ko a masallaci ko a cocin shi ya shiga lasfika ya fara zargin wani, ko yana cewa shi ba addini yake ba, ko ya an taya masa ko ya aibanta su. Akwai wanda ya taɓa jin wannan? Mun taɓa ji a social media wani fasto ya zo yi bayani akan ya ka ɗan uwansa ko abin da wancan yake ba daidai ba? Mun taɓa ji? Ba mu taɓa ji ba. Su sahin su majibinta sashi ne, in ka ji sun yi magana, in wani abu ya taso ya shafe, za su yi magana kan shi gaba ɗaya. Amma sai mu al'ummar musulmi, dan abu kaɗan zai faru, ko wani ya bayani, kai ne baka fahimci bayaninsa ba, sai wani ya hau social media ya kace kace da wannan, wannan ma haka, wannan ma haka. Har yanzu kima da mutunci wanda ya kamata ce al'ummar musulmi suna da sun rasa shi. Abin da ya kamata kuma al'umma mu fahimta shine, waɗanda ba suka kawo mana rarraba a cikinmu ba suna cikin mu ba ne, makiyan addini ne, makiyanmu ne, wanda su abin da suke buƙata shine a ta tashin hankalin nan, a ta irin wannan saɓani din, ta yadda babu wata inuwa guda ɗaya da za ta haɗa al'ummar musulmi. Wannan kuma kowa ba ya san ba kowa ba ce waɗannan kafiran da duniya. Su addinin musulunci suna ganin shi a matsayin barazana, kuma duk inda za su yi su rarraba al'ummar musulmi ta yadda kamar yadda suke cewa ka raba ka jagora, divide and rule, ka raba mutane ka jagoranci.
Wannan akan wannan al'amari suke, shi yasa suke irin waɗannan aiki. To alhamdulillah, idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu wasu bayan Allah wannan fahimtar cewa mutukan muka tafi akan haka, duk da yawan mu da yawan al'umman musulmi da suke ƙasar nan, zaka iya cewa kashi 60 ko 80 na adadin ƙasar nan, ko ka ce daga zai kai ma 60 ko 70 ma, duka al'umman musulmi ne. Amma 'yan kadu mun zama abin tausayi ta kowane janibi, ta kowane ɓangare. Al'ummar musulmi sun zama ba komai ba, da yawansu da ƙarfin tattalin arziki da Allah ya musu da komai, amma za ga su ne ƙasƙantattu, su ne wulaƙantattu, su ne ba komai ba. Me yasa? Sun ɗauki mataki, sun ɗauki wasu ɓangarori na Alƙur'ani suna ɗabbakawa, sun ɗauki wasu ɓangarori sun aje. Wannan sai zamanto sakamako irin aikin da muka yi, sai zamanto mun samu kanmu a wani a halin da muke ciki. Da dukkanin mu za mu riƙe Alƙur'ani, mu ɗabbaka shi, mu riƙe sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, hadisai mai ƙoƙarin ɗabbaka su a kawo kanmu, masu haƙoƙi mu ba su haƙoƙinsu, malamai a matsayinsu na magada annabawa su tsaya da aikinsu na magada annabawa, kada su yi siyasa. Ta irin duk malami idan ya zama da cewa ya shiga siyasa, to za ka samu cewa kimansa na malinta ta zube. Domin yadda su masu mulki suke ɗaukan malamai, kamar yadda ake cewa na malam ba ta wuce kama. Kawai za a yi, in za a yi taro, malami addu'a shi kenan. Sai ana buƙatan jama'a, tunda malamai suna tare da jama'a, to sai a zo a lallaɓo wajen malami a ce to da Allah mana, amma in ya wuce wannan shi kenan, ba su ganin ku da kima ko abin da ya kama da haka. To da kowane malami zai tsara mutuncinsa, ya tsara wannan gadon da yake na manzon Allah. Manzon Allah bai gadar da dinare ko azurfa ba, ilimi ne. Wannan ilimin kuma shi ne komai. Ka kiyaye wannan ilimin, ka tsaya kai aiki da shi, to babu wani ɗan siyasa ko shugaba da ba zai dawo zuwa gare ka ba. Na sha faro, na sa jin faro, Allah ya kara masa lafiya, yana magana akan cewa haɗarin shigan malamai siyasa. Ya daɗe yana wannan magana. To amma abin takaici sai ga har yanzu da yawa malaman ba su amsa wannan. Insha Allah lokaci na ko? Ala ayi halin, maganganu din suna da yawa kuma lokacin ba shi da yalwa. Fatan mu shine irin wannan taro din ya zama ya ci gaba. Shi kuma Faro, Allah ya saka masa alkhairi, ya zama cewa Allah ya karfafe shi akan irin wannan aikin. Sauran yan uwanmu ɗalibai kuma ya zamanto mu ma muna irin wannan aikin. Duk kamar na ga kamar a can Angon Bawa kusan tun bara wasu fara irin wannan ƙoƙari din, har an fara hada program irin na goron sallah, ko wani lokaci a haɗu a gayyato kowa a zauna mabambanta daban-daban a bayani. To wannan ina ganin insha Allah zai taimaka. So fatan mu abin da shi pro na san shine zai rufe magana din. Allah ya amfana da mu abin da muka ji, ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A takbir. To, alhamdulillah jama'a, a al'ummar musulmi mun san an daɗe a zaune, ga wurin kuma da yanayi na zafi saboda yawan al'ummar musulmi, wasu ma ba su samu wuri ba, suna tsaye a waje. Saboda haka kusan muna maudu'i na kusa da na ƙarshe a wannan wuri da muka taru insha Allah. A don haka ba tare da bata lokaci sosai ba, zan gayyato shugaba jagoran da waɗanda suka bi kowane ɓangare suka haɗa wannan taro domin ya zo ya gabatar mana da babban baƙonmu a wurin wannan taro. Saboda haka zan gayyato Malam Nuhu Aliyu Liman domin ya zo ya gabatar mana da babban baƙo don gabatar da wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Shugabanni a masu wakilcin wannan masarautu masu albarka da manyan malamanmu da suke wannan waje, Allah ya saka musu da alkhairi, da yan uwana almajirai. A taro ba a sami daman farawa da wuri ba, kuma ya yi tsawo, lokacin sallah ya shiga, kuma ga zafi na yanayi. Kuma ni gaskiya ina da magana uku. A biyu daga ciki gaskiya an isar mani jawabin a babban malami a Sheikh Muhyiddin Salahuddin da babban malami Sheikh Muhammad Awal sun yi a ta'tirun nazari akan matsalar haɗin kan al'umman musulmi. Babban malami al'imam Amin da sauran malamai da suka yi ta'aliki sun mai da hankali akan aljanibu tatbiqi ko at-tanzili, wato yaya za a sauke wannan abin da waɗannan malaman suka yi mana ta'athir ɗinsa. Ba zan shiga cikin wannan gonar da yawa ba, domin gona ce kamar yadda malamai suka faɗi, in za a yi saba a ciki za a yi shekaru, za a yanke fadafid marasu iyaka. Amma iyakan abin da zan taliki shine na ji daɗin kalmomi da yake da yawansu suna magana da irin yarensu, kuma kamar yadda Sheikh Muhyiddin ya faɗi, al'ilmu rahimun baina ahlihi. Shi ilimi, shi karatu, wato yana wata dangantaka ce, wata yan uwanta ce da tafi yan uwantan jini tsakanin ma'abotansa, sai dai in babu shi ɗin, kuma suna gane junansu ko ba su furta ba, ko ba su furta ba. Wata rana an zo aka sami ɗaya daga cikin manyan nuqadul hadith, aka ce mashi, wanya kuke yi ku gane wannan hadisin daidai, wannan hadisin ba daidai ba, kawai daga jin hadisi? Wani lokaci ba amma karanta ba isnadin sa bai ce wallahi ba dabo ba ne. Ya ce amma abin da za ka yi, ka faɗa min hadisi wanda yake ba daidai ba, sai ce maka wannan ba daidai ba ne, ko in faɗa maka illarsa. Sai ka je ka sami wani, shi ma ka faɗa masa, sai ka ji me zai ce. Sai ka sami wani, ka faɗa masa, ka ji me zai ce. Sai ka sami wani. Idan kalmominmu suka zama iri ɗaya, to za ka gane abin ba dabo ba ne, wani haske ne da Allah yake sawa a cikin zukata. Saboda bibiya da wato bibiya da duka ma'anonansa biyu, bibiya na aiki da bibiya na karatu. To babu shakka ilimi rahim ne tsakanin ma'abutansa. Kuma kamar yadda ya faɗa, duk abin da yake haifar da saɓanin nan galiban furu'ul aqida, da shi Sheikh Muhammad Awal duk sun yi magana mai tsawo a cikin wannan janibin, ta'liqai muhimmai, kalmomi na gwalagwalai a ciki. Har wasu malaman idan wani dalili ya ɗauke hankalinsu, ba furu'ul aqida ba, har furu'ul fiqh din ma sai su mai da su usul, sai su zama dalilin saɓani. A nan ƙasan an raba masallaci saboda ƙabdu da satlu, an yi yaƙi, an yi faɗa da juna, ko ba jahilai ne suka yi ba. A nan ƙasan an yi raba masallaci saboda iju da jalsatul istiraha. Yanzu haka na ji labari akwai wani gari babban manyan malamai suna ganin duk wanda ya sallah a zama ta biyu bai zauna a kan iliyarsa ba, baya da sallah. A wannan kasan har yanzu. Ka ji matsalolin da wato ba su wuce hay'at ba. A wajen malaman Shafi'iyya suna cewa hay'a ko ba su wuce hay'a ba a cikin sallah, sun zama dalilin watsewan al'umma da raba su. Ba na son shiga cikin wannan, kamar yadda na ce a ta'tirun nazari malamai sun yi jawabi gamsasshe a ciki. Ba zan tsawaita ba, don in za a tsawaita zai tsawo. Amma abin da nake so mu gane, kamar yadda Sheikh Muhammad Awwal ya faɗi, Allah ya saka masa da alkhairi, addinin nan fa shine addini.
Duk wata muhawala ta aikatawa in ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, sunanta ijtihadi in daga malami. Shi yasa malamai suke kiran abin tadayyun, tadayyun. Sannan kuma har abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da sahabban ya faɗi, sun fi kowa fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, am balle in suka yi ijma'i. Amma kuma shi ya gaya masu rubba hamili fiqhin ghairu faqihin, rubba muballighin aw amin sami'in, naddara Allahu ra'an sami'a ma sami'in, wa rubba hamili fiqhin ghairu faqihin, wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ko sura kai uwa, wannan ka'idar muna buƙatar fahimtar ta da kyau, amma tana da lokacinta. Mu gane malamai tun me ake cewa sassafe, tun tukun addinin musulunci suke saɓani, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masu kowa yana kan daidai, har a cikin karatun Alƙur'ani mai girma, a cikin abubuwa mabambanta. Inda za mu shiga cikin wannan sai mu gane. Sannan da saɓani, wato ban so in shiga cikin nan gaba inda nace lokaci ya riga ya tafi, amma dai muhimmin abu yan uwa, wallahi mu riƙe jawaban malaman nan da zuciya, mu ƙara ta'ammulinsu, za mu ƙara riskan ma'anona masu girma daga cikin abubuwan da suka faɗa. Mas'ala ta biyu, wannan game da matsalan tanzir kenan, ba zan tsawaita a kai ba, amma dai abin da zan faɗa mana abu biyu ne. Shine wallahi wallahi musulunci Annabi Muhammad ya zo mana da shi. Musulunci Annabi Muhammad ya zo mana da shi. Ba ka ɗauko kowane suna, ban so in faɗa, ba zan faɗa ba, don in na faɗi wani sai wani ya je ya mashi girma. To amma duk girmansa shine dai gaskiya magana. Da musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ba wannan abin ba, kuma ba wani abu banda musulunci wanda yake muradifu na Islam. Banda musulunci ba wani abu wanda yake, mun san muradif ko? To kaga malamai sun riga sun ce babu shi, su sun sani. To kuma dan mu ƙara fahimta, in aka ce muradif, wato wanda in ka ɗauke musulunci ka aje shi a wajen, ya zauna wajen kwabo da kwabo. Ina fata mun fahimta. Shi din shi ne musulunci, musulunci shi ne shi. In an yi shi an yi musulunci, in an bar shi an bar musulunci. Yawwa, ga hannu muna cewa babu ko? Kowace fahimta sunanta fahimta, sunanta ƙoƙarin kusantar abin da Allah ya faɗa mana da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana, gwargwadon haske na shari'a na magabata, gwargwadon haske na shari'a na malamai wanda su ne magada annabawa, wanda yake kuma ijtihadi da fahimta cikin nassi ba zai taɓa ƙarewa ba, dan da zai ƙare da an yi istifragin nassin Alƙur'ani kenan. Da zai ƙare da ya zama Alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ya zo mana da shi, wanda duniya za ta ƙare ma'anonansa bai ƙare ba, da sai zama an ƙarar da ma'anansa, ba wani wanda zai iya ƙara fahimtar wani abu, ba wanda zai faɗi wannan ko? To ba zan shiga cikin wannan shi ma da faɗi. Abu na biyu, mu gane wannan da kyau. Kana ƙungiya kaza, na'am, ranar lahira Allah ta'ala Bello zai kira, ba ɗan ƙungiya kaza ba. Abdullahi za a kira, Abdurrahman za a kira, Ismail, Ishaq. Ka yi imani da Allah, an aiko maka manzo, ka gaskata shi, kai kanka, ba wace ƙungiya kake ba, ba abin da ƙungiyar da kake za ta yi maka ranar tashi. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum
Allahu akbar.
Wa kulluhum Wannan karatu, ka dage ka tsaya akan usul na addini, ka dage ka tsaya akan usul na akhlaq, ka dage ka tsaya akan usul na mu'amala. Ka shiga kowace ƙungiya, ka shiga kowace ƙungiya. In ka tsaya akan wannan usul ɗin wanda babu lokacin farzinsu da tafsirinsu, ka riƙe tauhidi, ka riƙe wannan dai karatun da mala'ika Jibrilu sai da ya zo ya tankwashe kafa ya zauna da bai bar wai sahabbai duk girmansu ala jalalati qadrihim, awqiyatu al-ilmi, awqiyatu sunnati, awqiyatu huda wad-din, ala jalalati qadrihim. Ranan Allah bai bar su su koyo mana karatun ba, sai da ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo da kanshi ya koya wa al'umma ya ake koyon wannan karatun. Bayan ya gama koya, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum dinakum. Wa an haɗa wannan Islam ɗin da iman ɗin da ihsan ɗin, to shine addini. Mutum nawa ne suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masu wannan abin, suka tashi suna wallahi la azidu ala hada wa la anqusu. Manzan Allah ya ce aflaha in sadaqa, aflaha in sadaqa. Ba a ce sai ya san fahimtocinka na ƙungiyanka ko wasu kira da muka kirkira muka kakkara, duk da dai furu'ul usuli ne in ji sha ko ba wanda ya ce sai ya san su. Kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, Allah subhanahu wataala bai bar mu ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba, sai ne ga mana wani ne musulmi. Kuma musuluncin nan ba definition ɗin ka ba ne, ba definition ɗina ba ne, na Allah ne, na Annabi Muhammad, shi ya tarihin abinsa. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu al-qawl bil lisan, hatta yaqulu su faɗi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa in qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Qawl faɗi. Saboda duk abin da wani zai zo ya ƙara ƙare-ƙaren sa ne na bid'arsa, shi dai manzan Allah ƙaulu ya ce. Kai wani waje ma rashin aiki, rashin yin komai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira musulunci al-muslimu salimal muslimuna al-kaffu, ba tare da shiga cikin karagonan sun shan ba. Halil kaffu amalu, a ni ban shiga nan ba. Al-muslimu man sallima al-muslimuna min lisani yadihi. Shikenan, shikenan, shikenan. Kai wani wuri ma aka wuce wannan, kaga wannan da za a gani ba a cutar ba ko can an ce qaul, ba a faɗi duk wani abu da za ka yi tunani ba. Na aka za ka ce man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, da na sana nufin al-muslimu wanda ya isa mablag wannan ko ya sani ko ƙaramin almajiri. Wani waje manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙari akan wannan da ma zai ta'arifin musulmin, sai ya barka kai kanka ma kai ne judge ɗin kanka, kai ne alƙalin kanka. Ya ce man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atu fa zalikum. Wanda ya aikata alkhairi ya ji daɗi, ya yi laifi ya ji ya damu, ya saba wa Allah ya ji ya damu, to ko ka ce mashi kowane suna, ba so faɗi suna a ce ɗan ƙungiya kaza ne ishara, kowane suna ka kira shi ya rage naka. Sunan shi a wajen Annabi Muhammadu mu'mini, sunan shi a wajen Annabi Muhammad mu'mini. Ina fata mun fahimci wannan. Saura ɗan uwa, wannan ka'idoji ne bayyanannu, mu riƙe su. Dukan mu mun san hadisin Usama da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da shi. Da haka mu riƙe waɗannan ka'idojin, Allah subhanahu wataala zai taimake mu. Ba a ce karkai ƙungiya ba, ba a ce karkai fahimta, don addinin musulunci ba zai aikatu ba sai ta wata fahimta, ba zai Aikatu ba sai gwargwadon wata fahimta dole ne. Amma inda illa take kadai, ka ce fahimta ta ita kadai ce daidai, fahimtar kowa ba tawa ba, bata ne a cikin abin da Allah ya ma al'umma sa'a a ciki. Addinin Musulunci ne kadai ake kuskure a sami lada in an cika sharuɗan ijtihadi. Idan ijtahada al-mujtahidu fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada fa akhta'a falahu. Ayi kuskure a sami lada, ko a saba mu sunna a sami lada biyu, ko na mutanen da ɗaya ya sunna. Yanzu nan malam zai ce wa abin da ake nufi da sunna kaza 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 ne. Mutanen da suka yi janaba ko suka yi taimama, suka yi ibada, ɗaya ya sami ruwa ya maimaita, ɗaya ya ƙi maimaitawa, suka zo suka sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa wanda bai maimaita ba, a sabta sunnata. Ya ce ma wanda ya maimaita, lakal ajru marrataini, lakal ajru marrataini. Ko da yake lakal ajru marrataini ba yana nufin a bijire wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kaɗan. A'a, yana nufin kayi da niyya mai kyau, kayi taimama umarnin Allah ne, kayi alola ko wanka umarnin Allah ne, ka ƙara maimaita umarni duk da Allah bai sa ka dole sai ka, amma na biyu sai ya zo a babin nafila, saboda haka ya zama lakal ajru marrataini. To kamar yadda na ce, wannan maudu'in malamai sun gama tattake shi, ni ma kuma gashi na tsawaita magana. To amma maudu'i na biyu wanda shi ma muhimmi ne ƙwarai da gaske shine, to ya za mu yi? Shek ya yi bayani yadda aka samar da shari'a, al'umma suka haɗu da sunan shari'a. Ni shawaran da zan bayar, mutanen jihar Adamawa a ƙasar nan suna da model mai kyau ƙwarai da gaske na aiki tare na al'ummar musulmi. Suna da abin da suke kira Muslim Council, ina zaton sunan Muslim Council, ina zaton, wanda take majalisa ce da take haɗa jagorancin dukkan ɓangarorin musulmi. Kuma kowane abu, ko kujerar hajji za a aiko, ba a aika wa ƙungiyoyi ɗaiɗaiku, sai dai a tura Muslim Council. Ko slots ne na gidan rediyo na tafsiri, sai dai a aika Muslim Council, su zauna tare su ce to a sa karatun malam wane, a sa karatun malam wane da malam wane da ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Duk wanda ya balle, to za su taru su ture shi ko su dawo da shi. To lallai ina ganin garin Saminaka, Lere Local Government, inda za su ɗauki wannan model na Muslim Council, ya zama akwai wata majalisa ta al'umman musulmi, shugabancin ƙungiyoyi, ƙarƙashinta kuma da majalisa ta malamai, don ba dole shugabannin ƙungiyoyi su zama malamai ba. To ƙarƙashin wannan majalisar ta Muslim Council sai zama kuma akwai majalisar malamai wanda duk abin da ake buƙata da ya shafi ilimi, ya shafi fatuwa, ya shafi kaza, to za a tura wa majalisar malamai su ba da matsayi a kai, sai Muslim Council ce tabannin wannan matsayi. Ni ina gani in muka yi wannan zai taimake mu matuƙa, muka ɗauki wannan model ɗin. Kuma musamman amfanin abin akwai shi kawai da an tashi an je Adamawa, an sami mutanen Muslim Council, an ce da Allah muna son mu ɗauki model ɗin Adamawa da Taraba, don asalin shi a Gongola aka fara. Muna son za su bayyana muku diya suke gudanar da nasu, kawai ɗauka za a yi a babbaka a kai. To ina kyautata zaton zai taimaka ƙwarai da gaske da ƙare-ƙare. Ba wanda zai buɗe masallaci sai Muslim Council sun yarda. Ba wanda za a yarda ya wa'azi a cikin gari sai Muslim Council ta yarda. Ba wanda za a yarda ya buɗe makaranta sai Muslim Council sun yarda. Ko Muslim Council nan sun ƙunshi kowa da kowa, jagorancin al'umma gaba ɗaya. To idan aka yi wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen dabdin rayuwar kara zubi da muke yi a garuruwanmu na al'ummar musulmi. Na farko kenan. Kuma dama Muslim Council ba ƙungiyar siyasa ba ne, saboda haka ba ruwansu da cewa al'umma wa za ku zaɓa lokacin siyasa da sauran waɗannan. In sun ce to ni dai ya rage nasu, ni dai na ce ba ƙungiyar siyasa ba ce, jagoranci ne na al'umma na musulmi. Abu na biyu zai zo da zafi wannan, amma fa Amma fa haka karatu ne. Mu koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan masallatanmu. Duk masallacin wata ƙungiya masallacin bid'a ne. Duk masallacin wata ƙungiya na bid'a ne. Na bid'a ne. Na ma ce bid'a, shi Allah ma na dirar ya kira shi. Na dirar ya kira shi. Masallaci na Allah ne. Na Allah ne. Duk musulmi yana da haƙƙi a cikinsa. Sau haka wa annal masajida lillah. Shikenan. Duk wata masallacin haka sai ya zama a ga Sheikh Amin wata ranar al'asar a masallacin Sheikh Balarabe Khalifa, shi zai ba da sallar la'asar. A ga Sheikh Yusuf a masallacin Sheikh Amin wata rana, shi zai ba da sallar asuba. A ga Sheikh Abdullahi a masallacin Sheikh Abdulrahman. Mutane suna ganin abin kaman bako, amma bai zama bako ba sai saboda nisanmu da fitra, sai saboda mun yi nisa da fitra har mun mai da masallatan namu, har basara ke ma da ko da yake fatawan Abu Hanifa ne, Allah ya kara masa yadda, ko aka ce lokacin da matan wani sarki a zamaninsa, sarkin ya rantsuwa ba in ta kwana a ƙasar da yake mulki ta saku. Aka je ana ta neman fatawa, a ƙarshe aka sami Abu Hanifa ya ce wannan masallacin sarki, je ki masallacin ƙofar gidanku ko na cikin gidanku ma ki kwana, gobe da safe ki koma ɗakin ki, saboda masallaci ba cikin ƙasar mulkin Amirul Mu'minina ba ne, masallaci mamlakatullahi ne. Saboda haka mu raya masallatanmu. Shi yasa daga cikin manyan ayyukan Qafilatul Mahabba, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka haɗu cikin shirya wannan taro, daga cikin manyan ayyukansu shine ziyartar masallatai duk wurin da aka kira shi masallaci domin tsaftacewa da gyarawa. Masallacin kowa da kowa za su je su share su gyara, ba su ce a ba su limanci ba ne, ba kila ba a kai nan ba, za a kai a hankali, amma za su je su ba da gudunmuwa wajen gyaran shi. Amma ina so in gaya mana, duk wani masallaci da aka jingina wa wasu aka ce nasu ne banda wasu, to yana da asaratu min masjidi dirarin a tattare da shi. Saboda haka Allah ya ce wallazina takhadhu masjidan dirara wa kufran wa tafriqan. Saboda kai uwa mai hankali da wannan. Allah ya saka wani malami da alkhairi. Kaga man sarratu hasanatu wa sa'atu sayi'atu din shi ita fasara, shi ba ma malami ba ne. Aka tambaye shi ce ina mamakin wai wanda za su ce wai su kalli mutum musulmi su ce wai ba musulmi ba ko kaza mushriki ko kaza. Yace yanzu haka muna sallah, suna tafiya ne a mota. Sai ya ce yanzu muna motar nan, sai aka tsaya a mota, a mota aka tsaya a zahar tayi. Sai ni na ce zan je in jaddada alula, ban da alula. Kai kuma ka ce ai kana da alula, ka jira ni in alola. Ya ce kuma wai sai wani ya kalle ni da na ce zan je in jaddada alolan ne ya ce wai ban yi imani ba. Ya ce to da kaza kazan shi ne imani da ba wanda ya san alolata ta karye, ban san kuma gane karatu ba. Daga ni sai Allah, tsakanina da Allah ne kadai sanin ina da alola ko ban da alola. Amma duk da haka na je na koma gefe na jaddada alola, sannan na dawo mi sallah, sannan ka ce mun ban yi imani da Allah ba, to da mene imani? Ina fatan mun fahimta. To dai kar mu shiga cikin wannan tafasir din. A waɗannan daga cikin wasa'il ne. Daga cikin wasa'il ne. Ni na tabbatar aka samar da Muslim Council a garin nan, to zai magance fiye da 50% in Allah ya yarda na matsaloli, matukan an tsaya an gudanar da shi da adalci. Dan daga cikin duk abin da yake jawo rarrabuwa, ku barin gaya muku. Allah, shehunai su yi haƙuri su toshe kunni don Allah. Wannan raɗa ce tsakanina da almajirai ‘yan uwana. Raɗa ce tsakanina da almajirai ‘yan uwana. Wallahi faɗa ne for relevance. Faɗa ne for relevance. Ina son in zama relevant.
Ina son ni ma gwamna ya san da ni, ni ma ciyaman ya ba mu kasan mu daban, ni ma gwamna ya ba mu kasan mu daban, mu ma a san muna da ƙarfi, muna da jama'an mu, mu ware da namu jama'an dan in an zo ka zo a da yawa daga cikin wancan duka faɗa ce dan relevance. To dan me za mu mai da kanmu shashashu ila hadal had? Allah ya gyara mu. Abu na ƙarshe saboda rashin lokaci, in muka lura wannan waje mun zauna duk da winduna duk suna amma zafi, ga kwano ta nan inda ruwa ya sauka muna cikin rahaman hadari ne. Ga ta ban san ko da wasu wurare ban da waɗannan ba. Ɗazu na ji mai gabatarwa yana maganan wai ba mu da tertiary institute, mu zo mu ta rubutu a social media a yi mana tertiary institute. Ni na daɗe, astaghfirullah, a'udhu billahi min kalimati ana, na daɗe da nisa daga wannan approach ɗin. A gani na wannan ba ƙauyen approach, jiran wai gwamnati ta zo ce mana. Ni da kai zaman me muke yi? Ni da kai zaman me muke yi? Da na ce ni da kai zaman me muke yi, ba wai tatsuniya muke yi ba, tatsuniya muke faɗi ba, kuma alfahari ba ne, amma duk abin da muka ce muna sanyi tashi kawai muke yi mu. Ba launching, ba tara jama'a, ba zuwa wajen wata gwamnatin kowa don neman kwangila ko neman taimako, ba alhajin da za mu kwankwasa mu ƙofa ya taimake mu. Za mu tashi ya mu ya mu ne mu gwada mu gani, sai kuma Allah ya mana. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, nan da watanni, nan da watanni za ku tura 'ya'yanku jami'ar da aka samar da irin wannan hanyar Zariya karatu insha Allah. An yi, na tabbata, na tabbata yadda nake jin labarin manoman masara a Saminaka da arzikin mutanen Saminaka, ba tertiary institute ba, jami'a kun kuna son samarwa a wata guda za ku samar da abin da zai hana, abin da zai hana ku sa ma ranku kuna sanyi, abin da ake ce ma will. Na sa ma raina ina son in, kuma na yadda ba mai yi sai Allah. Da haka kuwa za mu fara gwadawa da wannan ɗakin taron. Ga manyan malamai a zaune, sun san kowa. Sura haka ina roƙo a karawa kuma ba na ma cire hula. Ina roƙo, kowa ya san jama'a da suke jin maganarsa a garin nan. Kowa daga cikinku ya ba mu mutane biyar, har da shi kansa. Mutane biyar, kai biyar sun yi kaɗan. Biyar sun isa ko? Ya, ina zuwa, ina zuwa. Ya ba mu mutane biyar, mutane biyar su haɗa 100,000 ɗari har da shi 500,000 kenan. Ni ma zan ba da mutane 10 har da ni. Mu haɗa 100,000 ɗari, miliyan 1 kenan. Ku zaɓi ma'aji ake cewa ko? Ma'aji a cikinku. Ku ne kwamiti, ku malaman nan da kuke zaune malaman ku ne kwamitin. Ku zo mu fara gyara wannan ɗakin taron albarkacin taron haɗin kan al'ummar musulmi. Mu sa kwano, kar mu jira ciyama, kar mu jira gwamna, kar mu jira sanata. In ya zo ya same mu a hanya, in ya zo ya same mu a hanya, sannan shi da zuwa mun gode, ba mu kin taimakonsa, amma ba mu jiran sai ya zo mu fara. Ina roƙonku, ina roƙonku, kowa yana da wanda suke jin maganansa, ba zai rasa mutum biyar wanda suke jin maganansa ba. Don Allah mu yi wannan, mu gyara wannan ɗakin taron. Idan ba ku yi ba, to daga Zariya za mu zo. Ina roƙon wannan. Zuwa gaba, zuwa gaba za a ƙara. In so samu a ce miliyan 1 ɗaya, yadda na san attajiran garin nan, 100,000 ɗari ya yi kaɗan. Amma mu fara gwadawa, idan muka haɗa miliyan 3, kila ya rage mana, ban san halin da kwanan ke ciki ba, amma kila ya rage mana, ya mana facin wasu wurare. A fara da abin da aka iya, shi yadda ake gyara, ai haka window ma babu, amma yadda ake gyara shi ne zai zama magana ta ƙarshe insha Allah. Ko Kankantan abin da za ka iya a lokacin ka fara da shi, kar ka jira sai lokacin da za ka iya duka za ka fara. Kar ka ce ai wannan silin ma ya tsufa, a cire a sa suspended ko a yi POP a kaza, ai kaza, wannan windunan ma a sa na zamani saboda wani liman ne daga Abuja, Abuja kuma suna buga kuɗi. Komin kankantan abin da za ka fara da shi yau, in ka yi shi to gobe baya cikin matsalolinka. Wasu matsalolin daban kuma za ka fuskanta ka neman masu magani. To mu gwada, kun san daga cikin amfanin wannan aikin mun ƙara haɗa kan malamanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.